Imamu Abu Dawud ya rawaito shi bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce. To za mu tsaya nan sai wani sati. Sai dai abinda mun ka saba na cewa ku taimaka ma al'umma bayan Allah da addu'a, ku ci gaba da addu'o'i. Shi Allah baya kosawa sai in kun kosa. Ma'ana Allah baya kosawa da karɓar addu'o'in ku lokacin da kuke mika hannayenku kuna roƙon Allah ya kawo ma al'umma sauƙi. Amma dai ku sani cewa abubuwan da ka faruwa arewacin Najeriya abubuwa ne da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan tashin hankalin, halin da ake ciki yanzu fa, da yawa mutane arewacin Najeriya ba su da bambanci da bayi. Kusan bayi ba su da bambanci da bayi, saboda 'yan bindiga suka iko arewacin Najeriya. Mutane na zaka ga an ba su dama su riƙa makaman da ko jami'an tsaro ba su riƙe da irinsu. Suna yawo yadda sun ga dama, kuma wasu manya sun ɗarme musu gindi da sunan cewa sulhu, wanda wallahi ko kai a ɗan ubayyu ka san ƙaryata, yaudara ta. To yanzu mafi tashin hankali, yanzu 'yan bindiga aka ba umarni su rinka yin bidiyo da manyan bindigogi, tunda mu mun buɗe wuta mun ce wannan sulhun na ƙarya na, to son aka yi a cilasta mutane su ce lalle ba a iyawa da waɗanga 'yan bindiga. Don wallahi kwagga irin manyan bindigogin yanzu da 'yan bindiga ka hisuwa suna bidiyo da su, ya san mustaqbal namu ana fuskantar ƙalubale mai girma, don mulkin mallaka za su dawowa suna yi muna. Ko muna roƙon Allah duk wanda ya ɗarme musu gindi Allah shi haɗa shi haɗa da su. Abinda zai baku mamaki, arewacin Najeriya babu wata kotu da aka hukunta ɗan ta'adda. Dan bindiga in ya kashe mutum 100 an ka kama shi, abinda zai biyo baya kawai za ku ji an ce an kama shi, amma ƙarƙashin ƙasa ake bi a sake shi. Kun ji wata kotu da aka, don Allah ana kama 'yan ta'adda ko ba a kamawa? Shi yasa jami'an tsaro ko sun zo sun yi gumuzu an kama 'yan ta'adda an ba su, akwai wasu turuzan birnin da muka roƙon Allah ya hukunta su don nan duniya. Sai a kewaya ƙarƙashin ƙasa, duk kotun da ka zo in ka ji ɓarawo gidan yari, ɓarawon takalmin masallaci na ko ɓarawon mashin. Amma ɓarawo dai mai kama mutum ya ce a kawo miliyan 50, miliyan 100, ba a yanke mai hukunci ko wace kotu arewacin Najeriya. Akwai matsala ko ba matsala? To abin da zai baku mamaki, hannan Sakkwato akwai 'yan ta'adda da an ka saki. Ba kun san Turji ya yi ta hituwa yana cewa suna da mutanensu suna son a basu ba? Mun yi ta jan hankalin hukumomi. 'Yan ta'adda sun ka tafi aikin hajji, don Allah babu renin wayo a ƙasar nan. Wabba su biza, wazo ya biya musu kuɗi da indijin ɗin wace local government sun ka biya, jami'an tsaro sun kai waɓasa sun ka kama. Mi jami'in tsaro zai yi ma ba ka kama ba? To sun kama. Nan airport, hilin jirgi na Sakkwato nan an ka kama 'yan ta'addar ga hannu. Bayan an kama su, kusa abin da ya biyo baya, wasu manya turuzan birni da ka ganin Allah ya ara musu dama sun ka biyo kes ɗin, sun ka yi tsaye sai an ba su mutanen, a dai saki mutanen. Ƙarshe abin da ya biyo baya, an ka saki wasu an ka bar wasu. Saboda ni? Saboda an san su Murtala Asada wallahi za su buɗe aiki in ku ana halbe su. Bayan an saki wasu daga cikin 'yan ta'adda an ka bar wasu, to yanzu abin bakin ciki, abin takaici, wai sai ga wani shirin fim an hissuwa. Kun san shirin fim ɗin? Wai waɗannan da annan wai su ma sun tsere, ba a san wanda an kai ba. Muna roƙon Allah shi isan ma mutanen arewa. Muna roƙon Allah shi isan ma mutanen arewa. Yau in kana son ka ga bala'i, to a same ka cewa ɗan ta'adda ya zo bai samu sa'a ka ba, kai ka samu sa'a te ka kashe shi, wallahi kwasso ka sai ka wahala. Amma in ya kashe ka he kuna in ka kashe ɗan ta'adda sai ka wahala, amma wallahi kai in ka kashe ɗan ta'adda ka shiga uku. Ku tayi ku bincika ku jiya nan Halilu Sububu bayan yayi jawabai ne da yake yana jan hankalin 'yan ta'adda 'yan uwa ne, cewa ya tona asirin cewa suna fa 'yan ta'adda da kansu zuwa kashe hilla ne 'yan uwansu. Amma ƙungiyoyin hilla ne duk na arewacin Najeriya abinda suka cewa wai zalunta su Bello Turji an kai, kuma sun ka samu wasu maciya amana 'yan siyasa sun ka ce wai zalunta su an kai. To mun ce ku hito ku faɗa mana wasu zalunta su Bello Turji. Halilu Sububu ya ce yana roƙon su, ya ambaci sunayen kwamandodi sun kai kusan guda 10 na 'yan ta'adda, yana roƙon su don Allah a bawa hilla ni sata. Ashe Halilu Sububu ya san su ka zuwa su kashe bahilla ce, su kwashe shanu ne, a samu na hukkan Allah su ce an zo an wa Fulani ta'addanci. Su ka kashe bahaushe, su kashe bahilla ce, kuma a dawo a ɗan mai musu gindi. To abinda zai baka mamaki, ka ka bincika ka ji sojan da ya kashe Halilu Sububu yana ina. Don Allah in ƙasa ƙwareta ba kamata a girmama shi ba. Na rance da Allah in kai rashin arziki ka kashe ɗan ta'adda an ka kama ka ka shiga uku. Amma ɗan ta'adda ya kashe 20, ya kashe 30. Kun ga abin da ya faru Katsina, ɗan ta'addar da ya jagoranci kashe mutane sama da 30 a masallaci Mantau, bayan sati 2 wai sai gashi an gayyato shi ya zo yana da izza, wai rataye da bindiga ce, wai sulhu aka yi da shi. An ka karewa ya kwashi bindigogi ne tare da abokani ne sun hakoma. Saboda ni? Saboda Allah ya ara mu wasu dama. Muna roƙon Allah ya amshi damar. Muna roƙon Allah ya amshi damar. Suna nan suna barazana, inda duk sun ka ga wani sai su yi sauri su. Na rance da Allah ba kamu ba, ko bindiga kun ka azama Murtala Bello bai dawowa. Maganar wai barazana bata taso ba. Kuma mutanen gabacin Sokoto, in ba don yan gudun hijira ba, wallahi da na ce duk wani dan gwagwarmaya bai kamata ya koma magana akan gabacin Sokoto ba.
Kun san dalili? Don Allah, jihar Sokoto akwai inda yayi bala'in Isa da Sabon Birni? Shekara nawa ana kashe su? Dan shi ni yanzu in kace min Gobira wa abba Gobir, ai babu Gobirawa, tarkace na kawai a saura. Ni ad dalili? Isa da Sabon Birni nan bala'in ya yanke tushe, bala'in da an kai musu. Sarkin Gobir da baki ne an ka tambaye shi, shekarar ka nawa kana hidima ta sarauta? Yace shekara 40. Don Allah, ya wahala ko bai wahala ba? Yan ta'adda sun ka kama shi, sun ka riƙe, sun ka yi mai bidiyo yana galabaice cikin yanayin da babu mai sun yaga uba ne haka nan. Yace yana roƙo ga gwamnati ta taimake shi, an ba da lokaci kaza, in ba a ba da kuɗi ba za a kashe shi. Gwamnatin jihar Sokoto ta ƙyale sai da ta tabbatar da an kashe sarkin Gobir, sai sun ka ce ga kuɗi. Mi ka nuna sun san an kashe sarkin Gobir? Mi ka nuna sun san an kashe sarkin Gobir? Shine Gwanda Gobir ya yi hira da BBC da Faransa da sauran kafafen yada labarai, ya ce ya yi magana, ya kwaɗi wani, kuna fahimta, ya kwaɗi wani mutum a cikin Zamfara, ya ce an yi magana da shi, an ce ga kuɗi nan gwamnatin Sokoto ta basuwa a kai mai a taya amsa sarkin Gobir. Ya faɗa musu bai amsa kuɗi wallahi don an kashe sarkin Gobir. Ya ce an yi waya da magajin Shinkafi, wayar tana nan, wanda ya ce ƙarya na ya gayyaci Murtala Asa da kowane ofis. Don haka ashe gwamnatin Sokoto ta san an kashe sarkin Gobir ko ba ta sani ba? Sai bayan sun san an kashe sarkin Gobir sannan an ka ba da miliyan 60 da mashin 5. Wa aka ƙara makarhi? Yan ta'adda. Yan ta'addan nan sun ka hana gawar sarkin Gobir, sun ka kaskanta ta. Har yanzu da nika yi muku magana ba a san inda gawar sarkin Gobir take ba. Don Allah, sun ci amana al'umma ko ba su ci amana al'umma ba? Ranar da mutanen Sabon Birni sun ka zo za su wa sarkin Gobir salatul ga'ib, ran nan gwamnatin Sokoto ta ce a buɗe sai da takin zamani Sabon Birni. Matasan Sabon Birni sun ka yi zanga-zanga, sun ka ce ba su yadda ba, gwamnati ta sa an haka masu an haka su gidan yari. To duk saƙon da nika so in baku, wai shekaran jiya sai ga gwamna shekara ta biyu cikin ta uku yanzu bisa mulki bai taɓa wayar su ba, wai sai ga shi yanzu yana jin guguwar zaɓe na tahowa, ya tashi ya sheƙa Sabon Birni, wai sai ga mutanen Sabon Birni da Isa wai sun hito wai tarbin gwamna sun ka tahoyi. Don Allah, waɗanda mi bambance su da dabbobi? Ya kamata wani ɗan gwagwarmaya ko magana akan su? Wallahi ni in ba don yan gudun hijira ba na rufe shahin maganar Sabon Birni, saboda komi lalacewa kare mahi karan yanzu akwai mai faɗa ma gwamnan Sokoto akwai matsala Sabon Birni shi yadda misa, saboda ce mai sun kai takwas sai kayi takwas. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? To mu ma talakawa wallahi sai mun gyara. Haka duk sauran jihohi abin da ka faruwa kenan. Wallahi Zamfara ko hagu babu balle dama, ana nan ana kashin mutane. Katsina ko hagu babu balle dama, ana nan ana kashin mutane. Duk ruha ruhar da kuka gana ana yi, ana ɗaukar yan naira ta Allah ai mun ga, wallahi ko hagu ba a gani balle sauƙi. Duk wanda ka ji ya ce an ga sauƙi, wasu yan siyasa na ka sa shi shina yi musu aiki. Mu abin da muka cewa waɗannan yan siyasa da sun ka ɗarme mu waɗanga yan ta'adda gindi, muna roƙon Allah shi kawo musu haɗarin jirgi. Ya Allah, ka kawo musu haɗarin jirgi. Allah, ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, waɗannan mutanen in suna gyara, Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in gwamnatin Bola Tinubu ba ta gyara, Allah ka jarabe su da juyin mulki. Allah ka jarabe su da juyin mulki. Allah ka jarabe su da juyin mulki. Wanda duk sun kawo mutanen arewa, Allah ka yi musu haka nan. Wanda duk sun kawo mutanen arewa, Allah ka yi musu haka nan. Allah, mutanen Zamfara ba su da mahita sai ga hannunka, ya Allah ka kawo musu mahita. Ya Allah, mutanen Sokoto ba su da mahita sai gare ka, Allah ka kawo musu mahita. Allah, mutanen Katsina ba su da mahita sai hannunka, Allah ka kawo musu mahita. Ya Allah, duk wanda ka bi ta ƙarƙashin ƙasa yana amsa yan ta'adda bayan an kama su, muna roƙon Allah ka jarabe shi da zaɓuwa zaɓe tun a nan duniya. Allah, in mulki ya nema, Allah ka hana mai. Ya ku al'umma, akwai hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, wallahi in ba mu kirke addinin mu ba, kaskanci ba zai ban mu ba. Manzon Allah ya ce idza tabaya'tum bil ina wa ahastum aznabal baqari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihada sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ce idza tabaya'tum bil ina, in kuka kama ciniki na bai'ul ina, ciniki na wanda harka ce ta riba kawai. Don Allah, yanzu harkar riba tana nan tana gudana cikin mu ko ba ta gudana? Ashe mu ma wallahi sai mun gyara, ba shugabanni ɗaya ba, har mu talakawa. Ka kulla mu'amala da talaka dan uwanka amma sai ya zalunce ka. Ka zo wurin mai wurin ka sha mai, ka ce a sa ma lita 10, a sa ma 7, ku ce Allah ya ƙyale mu. Ka zo ka cimma buhuhuwa abin da aka sa haddafa buhu aka yi arewacin Najeriya. Allah ka ƙyale mu. Ka cimma an cimma tsoho da hurhura yayi rafin din yarinya ya shekara 7, Allah zai ƙyale mu? Don haka idza ta baya atun bil ina, in kuka kama cinikayya na bai'ul ina, irin cinikin da aka yi local government, a kawo wani abu ka sawo su a local government cewa za ka raba mutanen local government, ka raba musu mashushuka a matsayin miliyan guda guda, ka sake ba da kuɗi a sai ke masu 700,000 bakwai, amma ƙarshe za su biya ka miliyan guda guda. Manzo Allah ce in mun haka mu irin wannan cinikayya wa hastum aznabal baqari, mun ka riƙe bundunan shanu, abin da ya dame mu shine kiyo. Duk an ka motsa abin da aka cewa ai an ƙyale makiyaya, su waɗanda ba makiyaya ba ba a ƙyale su ba. Akwai wanda gwamnatin Najeriya ba ta ci amana ba? Don Allah, akwai wata makaranta da gwamnati ta ware ta ce wannan ta ɗiyan Hausawa ta ba da ɗiyan Hillani ba?
Kowa shi na ka ƙoƙari ya nemo maka ne ilimi. Don haka magana cewa wai an ƙyale su cikin jahilci shi yasa suka kashe mutane, abin da zai baku mamaki fa, yanzu fa gwamnati ba ta kula da kai sai ka sai bindiga ka bi wasu kun taru kun kama kamun mutane, sai gwamnati ta fara lallaba ka a jawo ka a ba ha kuɗi a barka da bindiga ka ka je ka. Wallahi ko ga abin da ka faruwa arewacin Najeriya ya san babu gwamnati. In akwai gwamnati to ta su Bello Turji. Don haka manzon Allah ya ce wa ahastum aznabal baqari wa raditum bi zar'i, kun ka yadda da shirka, abin da ya dame ku ɗaya noma, babu ruwanku da taimakon addini. Wa taraktumul jihada, kun ka bar jihadi wurin yada kalmar Allah, wurin taimakon addini, wurin kazar kazar gaskiya amana. Manzo Allah ce sallallahu alaikum zullan, sai Allah ya izo muku kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai cire kaskancin ba sai kun koma zuwa ga addinin ku. Ya Allah mun tuba, Allah mun tuba gare ka. Allah ka kawo mana zaman lahiya, Allah ka kawo mana sauƙi. Mai girma gwamna kun ji ya ja kunnin masu magana akan tsaro, yana jan kunnen. Wallahi mu ba mu ma da kunnen da zaka ja. Ana jan kunne ka bari gwamnatin Aminu Waziri ta wuce baka ja kunne ba. Ana jan kunne ka, wallahi mu ba mu ma da kunnen da zaka ja. In ka ga wallahi mun bar su ka kaga harkar tsaro ka gyara. Mu abin da muka so kullum Allah ya sa ka gyara. In baka gyara ba wallahi haka nan za mu buɗa ma wuta. Wallahi Murtala Asada da a ce gobe ina cikin kabari wara haka, da a ce na wayi gari lahiya lau, duk ɗaya suke garin in dai akan wannan hanya ta. Saboda haka waɗanda kaka ja ma kunne irin kacan yan siyasa, wallahi ni ka san ban bari, don ka san kunne na kunnen kashi na. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa.